Ba ka ba tauye ko guntu, rarrabawa fakirai kaga da kai da su sai kusan hutu. In ana yin irin haka al'amari ba zai zam kazami ba. Abun ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai rarrabawa fakirai kaga da kai da su sai kusan hutu. In ana yin irin haka al'amari ba zai rarrabawa fakirai kaga da kai da su sai kusan hutu. In ana yin irin haka al'amari ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai Ba ka ba tauye ko guntu, rarrabawa fakirai kaga da kai da su sai kusan hutu. In ana yin irin haka al'amari ba zai zam kazami ba, abun ka ba tauye ko guntu, rarrabawa fakirai kaga da kai da su sai kusan hutu. In ana yin irin haka al'amari ba zai zam. Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar Allah ba zai
Da farko dai ina muku jaje bisa ga abin da ya same ku, ibtila'in da ya faru. Ubangiji Allah ya tsayar nan. Allah ya muku mafita kuma. Ku sani a lokacin da aka samu wannan labari, shi His Excellency Dauda Lawal Dare ya yi ƙoƙarin ya yi contacting ɗin hukumar zakka da waƙafi ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Bin Kanoma tare da shugaban zantarwansa Malam Habibu Balarabe Zawiya domin a kawo muku tallafi na gaggawa. Saboda an sa a lokacin da wannan abin zai faru, kun baro gidajenku ba tare da kintsuwa ba, sannan abin da mutum zai ci kuma sai ya zama mishi lalura. Shi yasa nake ganin tun jiya mun fara, waɗanda muka isko a kan hanya mun ba su tallafi na abinci da za su ci. Kuma yanzu yadda muka isko ku a nan za mu ba ku tallafi na abinci da ruwa, aƙalla mutum ya samu abin da ya ci. Suna jajanta muku, kuma ku sani kuna cikin zukatansu insha Allahu. Duk abin da ya zama taimako da za a taimaka muku don ku samu sauƙin abin da ya same ku, insha Allahu za su yi. Saboda haka yanzu muna son ku ba mu haɗin kai, ku ɗan bi layi daidai gwargwado, ku samu ku karɓa abin nan da muka kawo accordingly. Yaran ku su bi layi daban, ku ku bi layi daban, saboda mu samu mu gama. Akwai camps da yawa, mu samu mu halarta, kowa a bashi daidai abin da ya sawwaƙa. Kuma muna muku fatan alheri, Allah ya tsayar nan.
Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai
To alhamdulillah, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Yusuf Ladan.
Tausaya mar ba, Allah ba zai. Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai. Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, matsalar tsaro dai a Najeriya an san dai ta fi ƙarfin duk a matsayi ana bayani. Abu ne wanda yake ya faru ba tun yanzu ba, kuma ba cikin dogon lokaci. Matsalolin tsaro a ƙasar nan suna buƙatar manyan mu su dawo cikin hankalinsu. Magana ma'anar su dawo cikin hankalinsu, su taimaka a samu Addini ya kahu sosai, a mai da hankali wurin raya addini da yin sadaka, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ku rabu da baƙin ciki da ɓacin rai da yin sadaka. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan hanya ta taimako, to insha Allah za a yi nasara. Ni ga ta fahimta, matsalar tsaro ya gagari Kundila, inda mu ma nan da kake gani kawai ba zaune muke cikin natsuwa ba. Shekara ta 30 garin nan, ina ni ma'aikacin gwamnati ne. Shekara ta 30 da zuwa garin nan ina akan ma'aikaci, amma gaskiya
Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai
sai ka shinhiɗa sha'in kuna wai kwancen ku har gari ya waye.
Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai
Manyan mu su riƙa fidda abin da Allah ya hore, nan kuma ibada.
dukiyoyin ku Wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai ku ga dukiyoyin ku sun karku.
Ya bani karatu in taso da iyali na ma gaba ɗaya, in sa su cikin mota ta, mu tashi mu tafi har gidan shi. Kuma na san yanzu lalle mutum ne na ƙwarai, mutum ne wanda yake zuciyar shi ba ta da kwaɗayi. Saboda haka ina
ba zai tausaya mar. Ku ga dukiyoyin ku sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba, Allah ba zai tausaya.
Assalamu alaikum.
Wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai ga wanda bai tausayi ku sani
Sunana Hamza Abubakar Sakaji.
Allah ba zai tausaya mar ba.
Na'am.
Wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba.
Mun taso ne sanadiyar 'yan bindiga suna kai muna hare-hare saboda muna makwabta kusa gare su. A ranar Juma'a da daddare, misalin ƙarfe 9:12 na dare, Allah ya kawo su. Sun yi halbe-halbe, sun yi ƙone-ƙone, kuma sun tai da mutane. A hasali ma mu mota mu an ƙone muna mota nan bakin gida, amma Allah bai hukunci an shiga cikin gida ba, sai ga tallafi daga jami'an tsaro sun zo, an kai halbe-halbe sun ka fita. Shi an mafarin hijiran mu zuwa nan ne. Na'am.
Wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar ba.
Na'am.
Ku ga dukiyoyin sun karku, wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar
Na'am. Mun ji daɗi kuma mun gode, saboda tun gudun hijirar da muke yi ba a yada kawo mana wannan tallafi ba irin na yau. Kuma muna godiya, Allah shi ba mu haƙuri, kuma Allah shi ba mu zaman lahiya, mai shi mu gidajenmu cikin kwanciyar hankali da lumana. Saƙonmu hayo wajiya a gwamnati ta sani a mu muna nan tare da al'ummarmu, amma muna boda da 'yan bindiga. Duk abin da ya taso gare mu ake farawa. Haka muna son hayo waje muna da jami'an tsaro, a ƙara mana jami'an tsaro kuma a ƙara ba su kayan aiki. Shi a kira na ga gwamnatin jihar Zamfara. Eh, Allah ya tsare.
Asiya Abubakar daga garin Sakaji. Ɗan ta'adda ya kama mana hari ko da yaushe muka tauna mu samu laɓa. Allah shi nuna mahita.
Wanda bai tausayi ku sani Allah ba zai tausaya mar
To mun gode ma Allah, Ubangiji Allah ka saka masa da alheri, Allah shi ba su ikon aikata mana abin da sun kai niyya. Ubangiji Allah.
Malama, gashi mun ganki a wannan wuri. Menene dalilin zuwan ki a wannan wuri na Ƙauran Namoda?
Ni ne zuwa na abin da ya kafa gare mu, 'yan ta'adda na suka watsa
Daga wani gari ke?
Daga Sakaji.
Domin kuka zo nan a nan wuri inda wannan hukuma ta ba ku?
Mun taho gudun hijira da mu.
Can ba ku zaman lafiya ne?
Ba mu zanne lafiya.
To gashi hukumar zakka da waƙafi ƙarƙashin Malam Ahmad Kanoma da kuma sakataren sa Habibu Balarabe. Wani godiya za ku yi gashi sun tallafa?